إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى في باب بيع المرابحة، أليس كذلك؟ ذاك جاء متفي؟ Wallahi ka za ka zauna sati biyu sati uku kana takura ma kanka, duk cikin inda ka buɗe sai ka karanta, amma baka koya ba ya za a yi ka iya. Kwarjinin mutane na mai? To daga haka ake sabawa, haka muke zama muna karantawa ai, kuma cikin larabawa, gaban larabawa, kuma malami balarabe da ɗalibai balarabe kai. Sai an koya, da koyo aka iya, sai an koya aka iya. Aiki biyu ke kai, sai ka ja ka karanta, sai ka koyi iya, ka iya karantawa jan baki din, sannan ka koya kuma ka zo ka ja baki kuma. To larabawa ne shikenan, kana tafiya suna fahimta abin da ake yi. Sai in ya kai wajen bayani ne sai ka yi bayani, amma in za ka yanzu sai ka koya za ka fassara da Hausa kowace kalma, sai ka san mata ma'anarta, sai ka san mata ma'anarta, za ka karanta, sannan ina ma'anarta da Hausa, sannan ka fitar da abin da yake ciki. Duk da shi kuma sai addu'a kenan. Babu malamin da ba Imam Bukhari ya fi kowa hadda. Ya ai kun san labarin shi da aka yi mishi jarrabawa ko an manta? Amma duk da shi da wani rubutu Auhamul Bukhari, Imam Bukhari yayi wahamina, yayi wahamina, yayi wahamina, yayi wahamina. Eh, to waye isa? Ba wanda isa sai Allah. Sa'annan kuma Allah wanda ke sarki, manzo Allah shi ma'asumi ne. Sheikh Abubakar Jabir Jazairi babban malami ne, kowa ya san shi, ba yana bin Hajjal Muslim ba da Aqidatul Mu'min ba. In da ba wannan ya je umara ya je mishi da Aqidatul Mu'min ne ko Minhajul Muslim, ya ce akrama wannan kaza, ya ce da za a sake buga littafin nan da na canza. Eh, ce da za a sake buga littafin nan da na canza wannan magana, wannan abin. Babu bai'il murabaha. Qala Malik, ya ce Imam Malik ya ce fa amma al-qisaratu, ai mun magana jiya, in mutum ya sai murabaha ko ya bar kayansa a zo a taya, in an dace a yi ciniki a saya, ko ya ce ga abin da na saya a riban nawa za a bani. To sai aka yi magana abin da ya saya din naira miliyan 1 ya saya, amma sai da hidima ya kara kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, wa'annan kuɗin da ya kashe a ciki zai saka cikin ya ce ai motar nan miliyan 1.200 ne. To shi ne Imam Malik ya ce akwai abubuwan da in ya kashe a ciki ba a ganin su, ba za a gan su ba, shi yasa ba zai kara kuɗin su a cikin uwar kuɗin ba. Akwai abubuwan da ana ganin su, riga ce gashi an ɗinka, an san riga ɗinka ta aka yi, ga surfani, ga abin da aka yi, ga rini an mai da rigan Kamfala, ga rini an mai da shi kaza, duk wayannan sun fito fili. To nawa ya kashe a ciki? To shine sai suka ce sai dai ce wannan rigan ta tashi mini kaza, ko wannan motan ta tashi wajena a kaza. In ya ce kuɗinta kaza ko kaza na saya, sai a ce ya yi ƙarya. Ce miliyan 1 na saya, amma na kashe kaza, na kashe kaza, na kashe kaza, to ta tashi min kaza kenan, ribar nawa zaka bani? To shine yayi daidai kenan, yayi gaskiya kenan. To cikin maganar da Imam Malik shine ce fa ammal qisaratu aw al qasaratu wal khiyatatu was sibagu wa ma ashbaha zalika fa huwa bi manzilati al baz. Wanda zai gyara rigar in girma ya aka rage, in an canza tsarin rigar ne da mai ɗinki, Da mai rini da wanda ya surfani duk ana ganin su a cikin rigar, ana ganin su a cikin abin da aka saya ake sayarwa din, sun fito fili. To an san ai ba su suka kawo kansu ba, aiki aka yi, aka biya kuɗi aka yi su. To shine ya ce fa huwa bi manzilatil bazzi, kaman asalin rigan da aka sayar ne za a kara kuɗin su. Yuhsabu fihi ar-ribhu kama yuhsabu fil bazzi, za a yi lissafi rigan naira 100 ka saya, kowace naira 10 za a baka naira 1, to za a baka naira na 10 kenan ko? To sai da nasa aka yi kaza, aka yi kaza, naira 5 ya karu, su ma shi a kara musu. Fa in ba albazza wa lam yubayyin shay'an mimma sammaitu innahu la yusabu lahu fihi ar-rib. Amma da ya zo shi sai da rigan, ya sayar da kayan, ya sayar da abin da ya sayar, bai ce na kashe kuɗi kaza a ciki ba, to ba za a yi masa lissafi kuma a ce za a kara maka riba ba. Fa in fatal bazzu, to in cinikin da aka yi an riga an ya wuce, wanda ya saya ma ya je ya sayar kuko ya bata a hannunsa, fa innal kira'a yuhsabu wa la yuhsabu alaihi rib. Fa innal kira'a, ya ce za a yi lissafin hayar da aka yi, mai dako ne, mai menene da menene, za a yi lissafi. Wa la yuhsabu alaihi ribhun, amma za a ce ga kuɗin kaza amma ba za a kara masa riba ba. Fa in lam yafutil bazzu, in cinikin na nan da aka yi cinikin abin na nan mai shi bai sayar ba kuma abin bai bata ba, falbai'u mafsukhun bainahuma, sai a warware cinikin. Illa an yataradaya, sai dai in sun yarjejeniya ala shay'in akan abin da mimma yajuzu bainahuma, su yi yarjejeniya akan abin yarjejeniya, su yi yarjejeniya akan abin da shari'a ta yarda da shi, to wannan ya halatta kenan ko. Qala malikun, to shi aka zo kuma mutum ya ɗauki kuɗin shi dala ya sai kaya, shi zo zai sayar da naira, ko ya je sai abin da naira ya zo zai sayar da dalas. A lokacin da ya saya canji na kaza, a lokacin da zai sayar canji ya zamo kaza. To duk ana samun rigingimu a ciki, to ya za a yi? Shi ne ce قال مالك في الرجل يشتري المتاع بالذهب أو بالورق, mutum ya sai kaya da zinariya ko azurfa, wasarfu yawma ishtara hu asharatu dirahim bi dinarin, a ran da yayi ciniki dinari ɗaya dirhami 10 ne, rannan yanda canji ya kama kenan. Fayaqdamu bihi baladan fayabi'uhu murabahatan, ko ya je wani wuri ya sayar, ko ya sayar a wajen murabahatan, aw yabi'uhu haythu ishtarahu murabahatan ala sarfi zalika al-yawm. Ya saya rannan dinari ɗaya dirhami 10 ake sayar da shi, sai zo yana son ya sayar akan canjin ran da ya saya allazi ba'ahu fihi, fa innahu in kana ibta'ahu bi darahima wa ba'ahu bi dananira, in da dinari ya saya ya zo ya sayar da cinikin dirhami, aw ibta'ahu bi dananira wa ba'ahu bi darahima, ko ya saya ne da dirhami ya zo ya sayar da canjin dinariya, ko ya saya da dinari ne ya zo ya sayar da canjin dirhami. Wa kana al-mata'u lam yafut, amma kayan nanan cinikin an yi dai ne, wanda ya sayi kayan bai sayar ba kuma kayan nanan. Fal mubta'u bil khiyar, wanda ya saya za a bashi zabi, in sha'a akhadahu wa in sha'a tarakahu. In kaga wannan kaza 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 ga abin da ya faru, in kana so ka saya, in kana so kuma ka bari akwai faruwar ciniki. Fa in fatal mata'u, in abin da aka saya din ya riga ya wuce babu shi, wanda ya saya shi ma ya sayar ko an canye ko ya bata, kana lil mushtari bi thaman alladhi ibta'ahu bihi al ba'i'u, sai wanda ya saya, kana lil mushtari bi thaman alladhi ibta'ahu bihi al ba'i'u, sai wanda ya saya din shi ya saya haka yadda mai abu ya sayar mishi. Wa yuhsabu lil ba'i ar-ribhu ala mashtarahu, wanda ya sayar din sai a yi masa lissafin riba akan yadda ya saya bihi alama rabbahu al-mubta'u, a yi masa lissafi akan wanda ya saya din riban da ya bashi, sai a yi cinikin akan haka. Wayannan duk matsaloli ne yanzu ba a ciniki irin wanda ya kamanci wannan. To shi yasa ya za a yi Sai a ta yi ana gyara don abin da zai dace da yanzu, ba gyara akan abin da Imam Malik ya faɗa ba. A'a, ana lissafi, ana la'akari da cinikin da ake yi yanzu. Sai a ce to kama wayannan maganganu da Imam Malik duk yake yi, ba yadda za a yi tsakanin mai saye da sayarwa su sasanta kansu yadda ya kamata. To ma'ana akwai sarkin kasuwa kenan, akwai alkalin kasuwa. In matsala ta je lafiya, ka zo ka saya kayan ka tafi, ya sayar kayan shi ya tafi, ai babu magana. To sai aka samu matsala a ciki, to ya za a yi? To shine sai alkalin kasuwa ko sarkin kasuwa ya ce ga yadda za a yi, shine li'anna hukmal Hakim yarfa'ul khilaf, yadda za a yi kenan. To abin da Imamu Maliki yake nufi kenan. Amma yanzu akwai kasuwar da yake da kasuwar da take da alkali ko sarkin kasuwa, kowa na cinikin shi ne yadda yake so, kowa na cinikinsa ne yadda ya ga dama, abin da yake so, saboda me? Kowa mai ke gaban shi? Riba, kuɗi, ya samu kuɗi. To in ya samu kuɗin kuma fa yana son me? Bayan mulki kuma fa, to me kenan? Yana son kuɗi, ya nemi mulki, ya samu mulkin, kuɗi zai nema. To wace irin rayuwa kenan? Ya za a yi rayuwa ta miki? Eh, to rayuwa ba ta da ma'ana kenan, rayuwa ba ta da ma'ana kenan. Abinda aka zo aka karantar da kai kenan. Shi yasa in fitina, Allah ya kiyaye, matsala za ta tashi kuma sai ga kowa ya ji shi a jika. Kasuwancin da ake yi yanzu ba haka ake kasuwanci da ba fa. Eh, ba haka ake kasuwanci da ba. Duk gidajen da kake gani cikin birni ɗin nan, kasuwanci aka yi aka giggina su. Amma wace irin kasuwanci? Kasuwanci na halal mai tsafta, kowa na gudun abin da bai halatta ba. To shi yasa kowa na zaune lafiya har aka zo aka tarar. Yanzu da ake kasuwancin, kowa riba yake so, kuɗin yake so, ba a kiyaye halal ko haram. Kowa na jin daɗin ya cuci ɗan uwansa. To kuma Allah yana kallo, ya sa ido yana kallon kowa. To shi yasa abin da ka tara shekara 5 ko shekara 10, rana ɗaya sai ga wuta ta zo ta canye. Allah ya kiyaye, kada Allah ya maimaita. Sai ka ga masifa ta zo, ka ji an ce an gobara, gobarar ta canye miliyoyin kuɗi. To me amfanin ka tara haramun shekara 5, dare ɗaya wuta ta zo ta canye? Me kafa idan tuni? Sa'an nan kuma rayuwa, abin da ake yi ma rayuwa shine ka ci abinci, ka sa tufa, ka samu wajen kwana, mazauni inda za ka zauna da kai da iyalanka. Yadda aka yi kenan duk gidajen da kake gani ɗin nan, duk ba ma birnin Kano ba, duk inda ka je inda musulmai suke, yadda aka yi kenan. Ba a sa rai da yawa, abin da ake buƙata ya fi ƙarfin abin da kake samu ko kake so ko zai ishe ka. To da aka zo aka ɗora rayuwa akan haka, to an gafa kowa halin da yake ciki fa. Wannan tsari da Bature ya kawo mana fa, ba rayuwa ce fa mai ɗorewa ba, ba rayuwa ce mai dogon zango ba. Duk abin da za ka fa'idantu a cikin boko shine rayuwar da kake ciki. Za ka yi boko saboda kasuwanci da business da menene, ko jirgin sama za ka shiga sai ka iya boko, za ka sa hannu, za ka cike kaza, za ka cike kaza. Za ka yi mulki sai da boko, za ka yi business kasuwancinka sai da boko, za ka yi kaza kaza sai da boko, turanci, Ingilishi ko Faransa ko na menene da menene. Amma baki ɗaya abin da ake da boko ɗin nan, iyakacin shi rayuwa lokacin da kake rayuwa. Iyakacin abin da za ka fa'idantu da shi shine lokacin da kake rayu. Za ka yi mulki, za ka yi business, za ka yi kasuwanci, za ka yi komai da komai, dole sai da boko. In kana son ka ci gaba da haka, to kakka yadda ka mutu. Eh, kakka yadda ka mutu ko da wasa, ka saura haka nan har abada. Amma hakka yadda ka mutu, mutum na mutuwa kuma wani lissafi da banza a shiga, ba zancen boko. Ba haka ba ne ba? Mutum na mutuwa an gama da wannan. Farko sai a ce farko ma tukunna yana mutuwa da 'yan business da 'yan siyasar da 'yan kome ne, ba za ka nemi inda suke ba. In Allah ya sa ka shekara 30 baka bin ƙofa masallacin unguwanku, rannan da kai za a yi sallar asuba, za ka samu liman ka gaishe shi. To limamai na cikin talauci da wahala, Ka kawo ɗan 10,000 ka suka mishi hannu, ai hajiya ce, ai Alhaji ne ya rasu. Liman ya ga ya kama 10,000, shi kenan zai komai zai bari, zai je ya yi mamaci wanka, a zo a gama a yi mishi sallah, a kai shi makabarta a ajiye. Me yasa yau baka nemi 'yan siyasa ko 'yan boko ko 'yan business ba? To yau ba za ka yadda ka cuci kanka ba. Matsala ta kai inda ba za ka yadda ka cuci kanka ba. Su za su je su yi mishi tsarki alwala, a yi mishi wanka, a yi mishi likafani, a zo a kawo shi a sallah, a yi mishi sallah, sa'an nan a je a binne shi. Yadda aka yi ma Alhaji haka za a yi maka, kai ɗan boko, kai sarki, kai gwamna, kai minista, kai shugaban ƙasa, kai malamin soro, kai malamin masallaci, kowane ne. Mutum na mutuwa, yadda ka san tsarin duniya sai ka yi boko za a yi da kai. In ba haka ba za ka taba zamowa gwamna ba, ba za ka taba yin shugaban kasa ba, ko minista ba, ko chairman ba, business ba zai yi ba sai ka nemo wanda za su yi maka. Haka rayuwar take. Sai yasa za ka yi boko don waɗannan, amma kada bokon ya zama na shine akidan ka fa. Ana mutuwa wani tsari daban za ka gani, ba zancen abin da ka sani duniya. Man rabbuka, a farkon abin da za a tambaye ka, ana saka mutum kabari, kowa hashi ma sai an tambaye shi, duk bokonsa sai ya amsa da larabci. Man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Wa ma dinuka, me addininka? Wa man nabiyuka, wane ne annabin da kake bi? Wa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul allazi bu'itha fikum? Tambayoyi guda huɗu. Kowane ne, ko shi da ya fito ya kaza ya kaza ya ba da kaza, wallahi sai ya amsa wannan tambayoyi. Nan babu zancen boko ko turanci ko mai, wannan tsari ne daban, baka da zabi sai yadda ka samu kanka a cikin kabari kenan. Man rabbuka, in Allah shine Ubangijinka a cikin duniya, sai ka ce rabbi Allahu allazi khalaqani wa rabbani bi ni'amihi kaseera. Allah ne zai tabbatar da digadiganka, ce ne da su kaza, don a ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Wannan jawabin ba nan ka same shi da ka tabbatar da shi a duniya. Sai a ce ce ne da su rabbi Allahu allazi. Wa ma dinuka, wani addini kake yi? Siyasa ce addininka, kasuwanci, business, mulki, wane ne da menene, boko, turanci shi ne addininka. Abinda kake yi duniya shi zaka faɗa fa. In addinin musulunci ne ka damu da shi, kana mulki hankalinka na kan addinin musulunci, kana business, kana kasuwanci, kai ne sarki, kai ne gwamna, kai ne shugaban kasa, kai ne minista, kai ne shugaban majalisa, kai ne shugaban dattawa, kai ne chairman local government ɗinku, abinda ya fi damunka addininka. Yaya aka yi da mulkin? An kula da addini? Yaya aka yi da al'umma? Ya aka yi suka kwanan yunwa? Ya aka yi kaza da kaza da kaza? Amma in kaga gwamna ya shiga kasuwa, ko ya je neman haraji, ko ya je sayar da rumfuna, ko ya je kaza kaza, to babu damuwa. Dukiyar da aka samu a ciki, me aka yi ma addinin musulunci, me kai ma al'umma, ko ka tara ma kanka ne, wallahi sai an yi bayani. Ba wasa ake ba, Allah bai halicci bayansa don a yi wasa da su ba. Ma dinuka, in addinin musulunci ne gabanka, sai ga Allah ya ƙarfafa zuciyarka, ka ce diniyar Islam, ba za ka manta ba, diniyar Islam, addina ne musulunci. Sannan sai a ce wa man nabiyuka, wane ne annabinka? In a cikin rayuwanka duk manzon Allah kake bi, sai Allah ya tabbatar da zuciyarka, ka ce annabi na shine Muhammadu bin Abdullahi al-Hashimi, wanda Allah ya aiko mana shi. In kuma wani abu daban kake yi fa, shi abin da zaka faɗa kenan. Don Bahaushe kana mutuwa sai ce ya riga mu gidan, ba abin da zaka faɗa, ƙarya ba za ta yi baran nan. Abinda kake yi ɗin nan shi zaka faɗa. Sa'an nan sai ce wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, wannan mutumin da aka aiko muku me kake faɗa game da shi?
In ka karanta tarihin shi, sunnarsa kake bi, shi kake biyayya, shi kake ma biyayya, ba ruwanka da a baka ko a hana ka, ayi mu'amala da kai ko kawai ayi, kai dai annabi kake bi, abin da annabi yake, sai Allah ya tabbatar da zuciyarka, sai ka kafa da duk abin da ake so. Wayannan tambayoyi guda huɗu kowa sai ya ba da jawabin su, kowa ne ne a mai shi. Amin. In ka ba da jawabin su, sa ce to shikenan ka ci jarrabawa, sai a buɗe masa ƙofar aljanna, a ce kaga wannan wajen zaman ka kenan, sai ka yi tsalle kamar za ka, sai a ce a'a, me kake ci na baka na zuba zaman ka. Sa'an nan a buɗe wutan jahannama, Allah ya kiyaye, a nuna masa zai gudu, a ce shi kenan ba ka ba wannan abin da baka ci jarrabawa ba, mazauninka kenan. Yanzu barazanar cikin kabari kenan fa, babu zancen an waye gari ranar tashin alkiyama tukunna, wata matsala ce kuma daban, wannan cikin kabari ne, kowa sai ya ba da jawabin wannan guda huɗu. Wanda ya riƙe addini shi da wasanni, ya ci gaba da abin da yake so, son zuciya, mulki yake so, kuɗi yake so, abin da yake so duk shi zai yi, ba ruwan shi da addinin. Sa'a aka yi ma aka haife shi cikin addinin, da ya girma ne aka ba shi zabi, wallahi ba zai zabi addinin ba, ba zai zabi addinin ba, saboda ya takura mishi, addini ya takura mishi. Ga kyawun mata duniya, ina kan mulki, a ce sai dai in auri huɗu kadai, daga su shi kenan. Yaya za a yi? Ga dukiya, ina kallo dukiya ƙarƙashin kujerata, ƙarƙashin mulki na, ba zan tara in ba in kai kasan waje ba, in tara ma iyalai na ba, in tara ma menene da ina kallon kuɗi in bar shi. Addinin musulunci ya takura mishi kenan. To duk wanda ya tafiyar da rayuwarsa akan haka, man rabbuka, sai ce la adri. Wa ma dinuka, sai ce la adri, sai a ce la daraita wala taraita, shikenan. Man wa ma za ta, duk tambayi guda huɗu din ba zai iya ba da amsa ko ɗaya ba. Sai a ce to shikenan ka faɗi jarrabawa, tun daga nan mutum ya faɗi jarrabawa kenan. Kada ya tsara rai, kada ya saka rai a ranar tashin alkiyama. Sai a buɗa masa kofan aljanna, zai tsalle ya tafi, a ce a'a, ba hanya ka bace, da ka ci jarrabawa dan ne hanya ka. Sa'an nan a buɗa masa kofan jahannama, Allah ya kiyaye, zai gudu, a ce ina kake, ina zaka, makomarka kenan. Haka Allah ce, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima. Kuma farko ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Shikenan guda biyu. Sai ce ina zaka gude, mazauninka kenan, makomanka kenan, ko kana so ko baka so. To an gama da wannan kenan, babu zancen boko, babu zancen mulki, babu zancen komai tukunna. In za a yi shekara biliyan ko shekara biliyan da yau da gobe wajen Allah duk ɗaya ne, babu bambanci wajen Allah. Kai ne akwai bambanci wajenka. Abinda za a yi yau, in aka ce gobe, ba ka da ikon ka kai gobe. In ka kai gobe, ba ka da ikon abin da kake son ka yi. In kana da duk abubuwa na gaban ka, shi yasa ka ce, sai ka ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu zalika illa, saboda duk abubuwan da za su hadu abin ya kasance, baka da ikon ko ɗaya. To shi yasa ake samun bambanci wa wajenka tsakanin yau da gobe. In sha gobe zan baka kaza, ko gobe zan yi kaza, kana da ikon ka kai gobe? In ka kai gobe, kana da ikon wannan da za ku yi abin ya kai gobe? In kun hadu kun kai gobe, kana da ikon wannan abin ya yi? Ba haka ba ne ba ko? To amma wajen Allah duk ɗaya ne. Shi yasa abin da zai zo tashin alkiyama sai Allah ce ayin ata amrullahi fala tastajiluhu, ata amrullahi fala tastajiluhu subhanahu wa ta'ala amma yasifuna. Baka da ikon ka kai gobe, wanda za ku shirya ba shi, baka da ikon kai shi gobe, to me sai ka shi sa sai ka ce in Allah ya so. Saboda Allah yana da akwai matsaloli guda biyu, alqada'u wal qadar. Ma huwa al-farq bayna al-qada' wal qadar? Me bambanci tsakanin al-qada' wal qadar? Yana cikin aqidar musulmi ko? Me al-qada'u wal qadar? Me bambanci?
In ba ka sai a rufe littafin a tashi. Eh? A menene bambanci tsakanin alqada'u wal qadar? Yana cikin aqidar musulmi ai. Eh, babu bambanci? Akwai? Me bambanci? A'a, to baka amsa ba, shi da ya amsa in daidai ne kuskure ne ya yi gwamma da kai ko? Tun da shi ya riga ya faɗi wani abu. Alqada'u shine hukuncin da Allah ya zartar tun fil azal kafin ya halicci halittarsa. Fil azal Allah ya hukunta cewa ranar Lahadi lokaci kaza da wane da wane da wane za su hadu waje kaza. La radda li qada'ihi. Wannan hukuncin an gama kuma haka zai faru. Sai ranan ya kai, lokacin ya kai, sai Allah ya kaddara wane da wane da wane ga sunan wajen yadda Allah ya yi tun fil azal. Alqada'u hukuncin da Allah ya tun fil azal kafin ya halicci mutane kan kowa, Allah ya yi kaza, Allah zai kaza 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 zai faru. Wannan hukuncin da Allah ya yi, banda Allah ba mai iya yin hukunci kuma ya zartar da hukuncin sai in Allah ya ga dama. To wannan abin da Allah ya kaddara zai faru, da lokacin ya kai sai ga ya faru. Faruwar shi shine kaddar ki kaddar kenan. Allah ya kaddara faruwan abin, amma alqada'u Allah ya hukunta shi tun farko. Ana tafe wai jikinsa ya sanyi, a koma kasuwanci, saboda kasuwanci aka saba za a samu kuɗi. Shi na abin da ake cewa alqada wal qadar kenan. Sai in Allah ya ga dama, duk abin da kake so kai sai in Allah ya ga dama. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To shi yasa abin da yafi maka alkhairi sai ka bi hukuncin Allah, shine zaka samu lafiya. Duk abin Allah ya ce rayuwar duniyar nan lahu wa la'ib, lahu ne wa la'ib. Waɗanda suka ce ba za su bi shari'ar Allah ba, ai su ma suna da shari'a. Turawa duniya duk inda ka je akwai shari'a, su ce abinan kar abinan, in ka bi inda aka ce kar abi shi a kama ka yi ma hukunci. Ba shari'a ba ne ba, ba shari'a suke yi ba. Wanda ya kaza a kama yi. Kuna kafa shari'a akan abin da Allah ya halitta, kuma Allah shi ba shi da iko ya kafa shari'a akan abin da ya halitta sai ku. Sai ku? To kai kuma da kace baka damu da shari'ar Allah ba, duk inda ka je har cikin Najeriya, in kai abin da dokar Najeriya ta hana, za a kama ka kai ka kotu. Wanda zai yanke hukuncin mutum ne kaman ka, ko yayi daidai ko kuskure ko gaskiya ko karya ko kuɗi aka bashi ko ba aka bashi ba, ya je yanke hukunci a je a rataye mutum, ya yanke hukunci a sashi kurkuku, ya yanke hukunci zaka biya kaza kuma dole ka yadda. To me kenan kai? Wanda ya halicce ka kace ka bijire ma hukuncinsa, wanda aka halicce ku tare watakila ma kafin shi gashi ka dole ka bi hukuncinsa. To me kenan kai? Eh? Mana ka mai da kanka dabba kenan, tun da ka ki bin umarnin wanda ya halicce ka, ka bi umarnin wanda ba shi ya halicce ka ba. Umarnin nan ta kama na a kashe mutum ne, a rataye shi ko a harbe shi ko menene, haka za a zartar da hukunci. Wani alkali ne zai ce ayi ya gamsu da abubuwan da aka fada, ya zartar da hukuncin kaza. Saboda me? Yana riƙe da certificate na shi alkali ne, na shi lawyer ne, na shi mai shari'a ne, na shi menene da menene. Waye ba shi wannan? Jami'a, makarantar da ya karatu da dokar kasa su suka ba shi wannan power da ya fi power Allah a wajenka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba karamar masifa bace ba Allah, ba karamar masifa bace ba. Kuma Allah yana kallon ka, shi ya azarta ka, shi yake baka kaza, shi yake kaza kaza kaza, amma ka ce ka fandare ma hukuncinsa, ka fandare ma shari'arsa, dole ka bi shari'ar. Duk wanda yake sharan masallaci zai share ƙofar masallaci ko ba yadda za ka yi, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ƙarya ake yi. Abin da ya fi maka shine ka bi Allah da ya halicce ka, shari'an da ya shar'anta maka sai ka bi gwargwadon iko, shine za ka tsira. Wannan barazana kenan na cikin kabari fa.
Tambaye guda huɗu, kowa duk wanda ka sani duniyan nan, fari ne, baki ne, mai taurin kunni ne, mai taurin kai ne, kowa ne ne, sai an san baka ba zai ba yadda za a yi. Tunda kana da iko ne, kana duniya ne kake da iko, kai ne sarki, kai ne gwamna, kai ne shugaban kasa, kai ne malami, kai ne mai wa'azi, duk. Amma ana shi zuwa kabarin ma kai ka sa kanka ne. Shekara 100 kana da gidanka, miliyan 100 ka gina kana kwance a ciki. Ran da ka mutu ba za su yi daka kwana garin wannan kwana biyu ba a cikin gidan, ana Allah Allah fitar da kai, a je a kai ka inda ya fi dacewa da kai. Sa'an nan kama ka za yi a saka ka a ciki, ba wai kai za ka saka kanka ba. In kana so ka kwatanta ka gani, kana gida da daddare ka kwanta a kan ɓaryar ka ɗaya, ka kwanta kan hannu kamar ka ɗaya, ka yi ƙoƙari ka tashi ka gani. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To haka aka ɗauke aka saka cikin kabari. Da a ce babu komai ma sai wannan barazanar ya ishe mutum barazana. Sannan ka amsa wannan tambayi guda huɗu. Sa'an nan gobe wannan zai zo, shi ma za a tambaye shi, jibi wani zai zo, haka Allah yana kallon kowa yana yin abin da ya ga dama, zai zo, zai zo, zai zo. Rana ɗaya sai Allah ya kaddara cewa duniyan nan da shekarun da aka yanke mata ya cika, za ta tashi. Ka samu mulkin, ka samu kuɗin, talaka ne kai, wane ne kai, ya ce wani fiha fi sur fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah. Illa ma sha Allahu, aka ce hamalatul arsh, aka ce ƙarshen magana, aka ce litabqa mashi'atullahi hurra, mashi'ar Allah ta zamo ba abin da ke kayyade ta, illa ma sha Allah. Thumma nufikha fihi ukhra, sa'annan a sake busa ta biyu, fa idahum qiyamun yanzuruna. Kowa sai ga gashi ya tashi yana sai tsirara. Likafanin da aka binne mutum da shi ma ai ya lalace shi, wata nawa ne zai lalace. Za a tashi tsirara. Nana Aisha ta ce ya manzon Allah, maza da mata? Ce ke ki ga san waye san me yake kusa da shi, bishiya ce kusa da kai ko mutum ana tashin hankali, waye zai san tsirara yake ko da tufa? Sa'an nan a duniya Allah ya ba kowa mallaka, ko baka mallakan komai kana mallakan takalminka. Farkon abar hawa kenan takalminka, sa'annan keke, sa'annan babur, sa'annan mota, sa'annan jirgin sama, sa'annan komai ne ne. Kana mallakan takalminka, kana mallakan tufarka, kana mallakan hularka, biron da ke ajiyunka mallakan ka ce. Allah ya mallaka ma kowa abin da ya mallaka masu. Ranar lahira Allah ya ƙwace komai, ba mai mallakan kofus, ba mai mallakan komai. Sa'an nan Allah ya nuna ma halittarsa baki ɗaya, anal maliku aina mulukud duniya, anal maliku aina mulukud duniya. Ni ne mai cikakken sarki, mai cikakken iko, ina sarakunan duniya? Ashe mulkin ni na ba su tun da na karɓa, yanzu su yi mulkin mana. Allah ce limanil mulkul yau, barazana kenan, limanil mulkul yau so uku, kowa ba za ka ji usba bala as, ba usba as, ba wanda zai daga yasasa, ba wanda zai ce komai. Sai Allah ya ce lillahi alwahid alqahar, lillahi alwahid alqahar, al-yawma tujza kullu nafsin la zulma al-yawma inna Allaha sari'ul hisab. Azo ayi hisabi. Abinda ke jiranka kenan, abinda ake son ka fahimta shine ka yi boko don za ka yi mulki ko za ka yi kasuwanci, business, za ka yi haraka ta duniya sai da wannan abubuwa, amma yana hannun hagu ka, kada ya zamo shine aqidarka. Za ka yi hasara tun daga ran da aka yi ma ritaya, ka zamo shi kenan. Kullum za ka sai jarida da kuɗinka ka karanta maganar da za ta bakanta maka kuma rai. Azaba, gaga wata azaba kuma kenan daga Allah. Amma wanda ya karatu addini zai iya ɗauko littafi yana karanta, za shi je makaranta yana jin abubuwan da aka faɗa, yana jin sanyi a ransa. Wannan zuciya da kuke gani, wallahi sai waɗannan abubuwa su suke, su ne maganinta. Amma ga su nan suna mulki tura, kowa za ga fuskar shi zai ga wannan ba shi cikin nutsuwa, ba shi cikin nutsuwa. Waɗannan abubuwan da ya kamata a fahimta kenan. To ya za a yi a magance wannan kare ya ka fada a ciki, na fada a ciki, kowa ya fada a ciki? Sai mu fara tun daga farko. Waɗanda suka zo ya aka yi suka rikita mutane lissafi, sai mu fara da ya zama mu gyara. Duk unguwanni a sa tafizul Qur'an, duk makaranta a sa tafizul Qur'an, tafizul hadis.
Yara za su hutu, aka ba su sati 3 darar hadis, suka je suna koyon hadis. Akwai yaron da ya haddace hadisi 100 a hutu sati 3 kafin a dawo hutu a koma makaranta da za a koma gobe. Akwai yaron da ya haddace hadisi 100, akwai wanda haddace kaza, haka duk sun haddace. To sai kai a yi ma yara ‘ya'ya rigakafi, allura ta aƙida ta tauhidi. Ya haddace alkur'ani, ya haddace hadisai, ya je ya boko, insha Allah ya zama shi ne wane ne, ba yadda za a yi da shi. Wannan abin yana jawo shi, ba zai saki, ba zai ƙyale shi ya tafi ba. Shi zama gashi injiniya, gashi likita, gashi menene da menene, amma in kiran sallah ta kama zai yi, in limanci ya kama zai yi, in karatu ya kama zai yi, komai ya kama zai yi, saboda da shi ya tashi kafin a zo a shigar musu da wani. Yadda bature ya zo ya warware ya rikita ma mutane lissafi, haka za a magance wayannan abubuwa. Bature ya zo ya tarar da mutane suna da addininsu, suna da iliminsu, suna da tarbiyyarsu. To abin da yake so ya ga ba zai yiwu ba yanzu a lokacin da ya zo ɗin, ko iblis ko shaidan ya buɗe su ko sai an buga da shi. Mata na gida, ka zo ka ce za ka fitar da su, ai ba za ka iya ba. Shine wa qarna fi buyutikunna. Mace za ta fita gida, yaya take tafiya? To da yake lissafi a ilmanci aka yi abin, sai suka ce wannan muka, in muka ce za mu yi abin da muke so, ba za mu ci nasara ba. Shine suka gudu suka je sautin Zaria wasasa, suka je suka yi musu illa barna, suka sa suka kyamaci musulunci, suna nan suna Hausa suna kuma amma ba su musulunci. To amma waɗannan arewa Kano an ƙyale su kenan? Kasar a'a, ba za a ƙyale su ba, za a bar da kansu su warware abin da suka kulla. Sai bature ya ce ko ka haddace alkur'ani kai ba malami ba ne, sai ka yi firamare, sakandare, kai ne za a ba certificate, kai za a ba aikin ofis da teburi da mota da albashi. Ba abin da suke so sai su fito da mata a cikin gida. Sai suka je suka bar ku da wannan. To sai ka ga ya ta tashi an haife ta, tana ta rayu gida shekara 7. Daga shekara 7 kakanta ko uwarta ko wane za ta ɗauke ta ta kai firamare. Abin da ke ci kenan yanzu. Ta je firamare, ta je ta dawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo, har shekara nawa? 6. Ga 7 nawa? 13. Shekarunta 13, ta yi rabi gida rabi waje. Yar firamare ta san inda ake raba joining instruction? Ko ubanta ko uwarta ko wanta ko kawunta ko babbanta shi zai kama mata, karbo mata joining instruction, ya neman mata admission college, za ta je ta yi boarding shekara nawa? Shawa ce ma shekara 6 ake ji. Ko junior ne ya za a ce shekara 2? Me yake samun ka ne kai? Me yake samun ka ne kake rudewa? Kana da wahami da yawa. Lokacin za a je a kai ta kwaleji, za a raba ta da gidan iyayenta wata nawa? Sai an zo hutu. An raba ta da su kenan. Sai ta zo hutu, za ta yi shekara 6. Ga shekara 13, ga shekara nawa? Shekara nawa kenan? Shekara 19 ta gama sakandare. Lokacin ta girma, za ta iya yin komai. Lokacin za ta nemi NCE, diploma, digiri. Abinda ke ci kenan. In ba haka ba, ai ba za a yi rayuwa da ita ba, ba za ta yi daura zanin da take so ba, sai kwanci za a kawo mata. Lokacin za ta je ta nema ta shiga, ta yi shekara 2 NCE ko 3, ta yi shekara 2 diploma ko 3, ta je ta yi digiri shekara 4. Shekarunta na haihuwa yanzu sun kai nawa? 20 da nawa? 23. Shekaru nawa ta yi a gida? 7 kaɗai ta yi a gida. Sauran nawa a waje? 16 a waje. To sa'an nan kaga ta yi karatu, ta samu digiri, ta iya wanka, ta iya ɗaura zani, ta yi kyau. Sai ka zo da gemun ka ce, ni dai gaskiya ina sha'awan aure ki, amma ba za ki fita ki je ki yi aiki ba. Akwai me? Bature ya gaba da imana ya hada ku tsakaninku da kanku. Wannan kyau da ka gani sai da aka kashe kuɗi ya zo. In kana so ka je kauyen ku ka ɗauko ta, ita ma shinkafa, sabuli ne da shinkafa, ita ma tana ci shekara 2 za ta yi kyau. Ya ganta ta yi kyau, tare suke menene da menene, ya ce gaskiya yana, amma Shi bai yadda ta yi aiki ba, ba ya yi mata yare ba, za ta fahimce shi? Za ta fahimce shi? Ba za ta fahimce shi ba. Eh? Tunda sun kashe kuɗi ba, yanzu ya ce ta je ta zauna ba, kuma ba shi da abin da zai bata ba. Ana fahimta? To shine lokacin zaka zo ayi ku ne malamai, kai ne mai gemu, kai ai Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, a gida ka ganta kai? Gidansu ka ganta? Ina ka ganta? Ina ka ganta? Ina kuka hadu? Yanzu shine ka haddace wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa qarna fi buyutikunna. Da kai da gemun ka duka sai ta harare ka ta yi tsaki ta wuce, kakka bata mata lokaci. Haka me suke cewa? Eh? A ai ba ai na yafi ƙarfin gosulo, ai zai bata mata rayuwa ne. Duk rayuwarta inda ta sa rai kenan, sai da ta kai inda za ta karɓi certificate, ta samu albashi, ta sai irin atamfar da take so. Ita ma ta shiga cikin ƴan uwanta, in an duba gefen atamfar an san atamfa ce wacce take, an san atamfa ce. Lokacin zaka ce wa qarna fi buyutikunna. Eh? Eh? Wallahi duk tsarin bature ne. Duk tsarin bature ne. Ya za a yi? Ya za a yi? Duk unguwanni, duk makarantu a sa tafizul Qur'an. Kasan Kano ce, musulmai ne, Bahaushe ba yadda za ka yi karaba shi da addinin musulunci. Ko arniya ta kafa makaranta tana samun kuɗi, in ta ga matsala za ta kama sai ta ce ta sa tafizul Qur'an. Duk gashi da sun suka tafizul Qur'an. A bar yara suna haddacewa, suna haddace hadisi, a yi musu allura kenan rigakafi. Wai me? Komai ko ina Kano ce ba, ƙasar Kano ce. Kano ta fi ƙarfin arnanci fa da kafin duk arni ya san Kano ya fi ƙarfin shi. Da haka za a yi sai a dawo da yaran da za su taso, sai su ga, sai ka ga suna yin boko, amma boko suna riƙe da shi ne hannun hagu. Ya yi injiniyarin ya haddace alkur'ani, yana likitanci ya haddace alkur'ani, duk abin da zai yi tun yana kankani ya haddace, ya zama mishi nama da jini, ba zai iya rabuwa da shi ba. To yaushe za a zo a ɗauke shi a jefar da shi haka kamar yadda aka jefar da shi? To sa'an nan su wayannan mata ɗin, dama duk wanda yake so ya halaka duniya ta hanyar mata yake. Eh, mace ce namiji zai fitinu da ita, ga su da kuriciya da kyawu da sabon jiki da sabon menene da iya yi da iya gyare-gyare da iya menene, su ake ba goyon baya, wasan kwaikwayo, wasan menene da wake-wake da menene da menene baki ɗaya. Sai da suka yi zurfi a cikin wannan, shi kaje ka ce za ka yi musu wazi, shi ka ce ai an ce wa qarna fi buyutikunna, shi su kashe radio. Wannan sharababbin malamai, wannan malamai, sai ta kashe radio, shikenan. Ko ne mun jarraba biyu ke muna karatu, muna aji muna karatu, muka kawo wannan matsala, wani ce to wa qarna fi buyutikunna, nace a wani ce a ba wa qarna fi buyutikunna ba ne, nace ba ayan alqur'ani ba ne, nace ayan alqur'ani ce. To me yafi kamata a kafa hujjar? Yace wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa kaza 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 kaza. Sai na tambayi duk yara da ke aji, tsakaninku da Allah wa yafi fahimtar addini a cikin wayannan guda biyu? Wa yafi? Wannan mace ta riga ta fito waje kuma kace ta zauna a gida. A'a, da ta fito wajen addini ya ƙyale ta, akwai tsarin da ya mata, wannan tsarin zaka dora ta akai, sai ku zauna lafiya. Ai ba ta riga ta fito ba ne, ta riga ta zama waje, ita kanta ta zama waje. Shekaranta 3 a gida, shekara 20 a waje, ta zama me? Ta zama waje, ba abin da ta sani sai waje. Ku ka ce wai sai ta koma gida, ba za ku fahimci juna ba. Kuma so ake a fahimci juna, so ake a taimaka musu a tafi tare, ba so ake a tirsasa musu, a fusatar da su, su ba rabu da addinin ba. An fahimta? Abin da ake buƙata shine a yi ƙoƙari unguwanni ana sa tafizul Qur'an.
Ana sa musu musabin, suna haddace hadisi, wanda ya haddace hadisi 40, wanda ya haddace 100, wanda ya ci kaza a yi mishi kaza. Yara suna yi suna kan kanana, sai je haɗe da nama da jini, ba za su iya rabuwa da shi. Zuciyar ta samu saiti, ta samu albarka. Ba boko ba, in ya rayu a kasan ko ina ne, wallahi yadda aka gan shi haka za a bar shi. An fahimta? Lokaci ya cika? Lokaci ya cika? Ba za mu karanta maganar Maliku ba? To shi kenan. E, magaruba ta kara zuwa nawa? Da 20. La'asar kuma yanzu ta kama yaushe? Eh? 4 saura minti 10. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
إلا ما شاء الله.
Illa ma sha Allah aka kai hamala tabqa mashi'atu illa sha Allah thumma nufika fihi ukhra.